Kawai ka kira waya ka dinga magana da na'ura tana baka amsa, har da ma wasan gwajin ƙwaƙwalwa. Haka dai zaka ji ana ta karanto labarai kai tsaye daga tashoshin yaɗa labarai. So a yanzu kai tsaye za ku ga sun shigo da mu cikin wasan a yayin da za mu fafata mu ma mu buga wannan wasa. So idan wancan ka zaɓa, haka kai ma za a shigo da kai cikin wasa. So abin da gaskiya yana da ƙayatarwa sosai, sai ka gwada sannan za ka ga yadda abin yake. Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ina mai farin cikin sake kasancewa da ku a cikin sabon wannan bidiyo mai taken yadda mutum zai kira kiran waya kyauta, ma'ana free call. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗin nan, da Allah muna buƙatar kai mana subscribe kuma sannan ka danna mana alamar like. Amma wasu da dama na san za su yi mamaki me yasa muka kawo bidiyo akan wannan. A so da dama za ka iya samun kanka a wani hali, misali kamar halin tafiya ko na rashin data ko dai wani abu makamancin haka wanda zai daƙile ka daga samun labarai. So ya kamata ka sani cewa akwai hanyoyi da dama na samun labarai. Kai wannan tsarin kira kyauta ba iya labarai kaɗai za ka dinga samu ba, da akwai wasanni da ake yi wanda zai baka damar kai ma ka buga wannan wasa. Misali kamar wasan bal, wasan auna fahimta, duk dai don a auna fahimtarka akan abu, musamman idan kana da ƙwarewa akan abun. A taƙaice dai wannan tsari ne mai kyau da ya kamata a ce kowa ya san da wannan tsari. Kuma tsari ne wanda idan kana zaune kai kaɗai za ka iya zama kawai ka kira waya ka dinga magana da na'ura tana baka amsa, har da ma wasan gwajin ƙwaƙwalwa. Layin Airtel ne suka kawo mana wannan tsari, wanda kuma gaskiya duk wani mai layin Airtel ya kamata ya san da wannan tsari. Ya zamana cewa kai ma ba a barka a baya ba, ka san da wannan tsari. So yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda za mu yi wannan kira, wato free call. Da zarar ka buɗe fuskar wayarka, kai tsaye za ka shiga cikin dialer a yayin da za ka danna waɗannan lambobi, wato 421, sai ka kira su kai tsaye.
1, wato 421. Wannan kiran kyauta ne. Domin jin kanun labarai, danna 1. Domin zuwa shafin bayanai, danna 2. Domin shigar da lambar ka ta sirri don bayanai na musamman, danna 0. Danna tauraro don zaɓar wani yaren daban. Yi amfani da lambobin kan wayar hannunku don yin zaɓi.
A nan za ka zaɓi na biyu ne.
Domin bayani akan lafiya, a danna 1. Domin wasan kwaikwayo na rediyo, a danna 2. Domin labarai da kuma sanin abubuwan da ke faruwa cikin harshen Hausa da Turanci kawai, a danna 3. Domin harkar noma da manhajar tantancewa da dandamalin hulɗar cinikayya, a danna 4. Domin wasanni da nishaɗi, a danna 5. Domin sanin hasashen yanayi a yankinku, a danna 6. Domin bayani akan ilimi da shugabanci na ƙwarai, a danna 7. Domin canja zuwa wani yaren, a danna 0. Domin yin rajista ko sabunta bayananka, a danna tauraro. Yi amfani da madannan wayar da ke hannunka don yin zaɓin abin da kake so.
To a nan kuma na zaɓi na uku.
To jama'a, barka da warhaka, ga kuma labaran duniyar tare da ni Jabir Ridwan. An kama Sheikh Rashid Ahmed, tsohon ministan cikin gida kuma na hannun daman hambararren firaministan ƙasar Pakistan Imran Khan. An kama shi ne ranar Alhamis sa'o'i bayan da aka sako wani babban ɗan adawa da ke tsare.
So haka dai za ka ji ana ta karanto labarai kai tsaye daga tashoshin yaɗa labarai. So abin lura a nan shine da ka kira wayar, abu na farko shine ka kasa kunne ka saurara, ka saurari ƙa'idojin da za su faɗa maka ko ka saurari tsarin da za su faɗa ma da za ka bi. So wannan kiran zai ta tafiya ne har iya lokacin da za ka katse shi kamar yadda kuke gani. So yanzu misali a ce ba na son jin labarai amma kuma ina son yin wani wasa na auna ƙwaƙwalwa. So zan sake kiransu sai na zaɓi tsari na biyar. So ana kira za su sake karanto tsari ne kamar yadda suka yi a baya, sai a saurara.
Wannan kiran kyauta ne. Domin jin kanun labarai, danna 1. Domin zuwa shafin bayanai, danna 2.
Shafin bayanai za mu shiga idan an tuna.
Domin bayani akan lafiya, a danna 1. Domin wasan kwaikwayo na rediyo, a danna 2. Domin labarai da kuma sanin abubuwan da ke faruwa cikin harshen Hausa da Turanci kawai, a danna 3. Domin harkar noma da manhajar tantancewa da dandamalin hulɗar cinikayya, a danna 4. Domin wasanni da nishaɗi, a danna 5.
To za mu zaɓi na biyar a nan.
Domin sanin hasashen
Domin wasan kai da kuma na'ura, danna 1. Domin samun nishaɗi, Danna biyu.
A nan kuma za mu zaɓi na ɗaya ta hanyar danna lamba 1.
Domin buga wasan nuna ƙwarewa a harkar ƙwallon ƙafa don inganta lafiyar matasa, danna ɗaya.
So idan kai ƙwararren ɗan wasa ne, za ka danna ɗaya kenan.
Domin buga wasan gwagwarmayar Wazobiya, danna biyu. Domin buga wasan kacici-kacici na harshen Hausa kaɗai, danna uku.
So yanzu kai tsaye bari mu zaɓi na uku.
Domin wasan
So a yanzu kai tsaye za ku ga sun shigo da mu cikin wasan a yayin da za mu fafata mu ma mu buga wannan wasa. So idan wancan ka zaɓa haka, kai ma za a shigo da kai cikin wasa. So abin da gaskiya yana da ƙayatarwa sosai, sai ka gwada sannan za ka ga yadda abin yake. So wannan shine a taƙaice bidiyo akan yadda ake yin kira kyauta. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like, inda hali kuma ku share. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.